Ci gaba da tafsirin Suratul Bakara. Jiya mun kammala ambato kan ayan nan ta 114, wadda ta yi magana akan mutanen da suke hana a yi ambaton Allah a cikin masallatai, suna ƙoƙari wajen rusa masallatai, wanda babu shakka aikata haka ba ƙaramin laifi ba ne. To tun da aikata haka yake laifi, aikata opposite na wannan sun kuyan shi, kun ga abu na wanda shari'a ke so kenan ko? Wanda duk ya gina masallaci ko kuma ya raya masallaci, ana ambaton Allah a cikin wannan masallacin, ya raya wannan masallacin, babu shakka yana da tattali mai girma a gurin Allah. Domin ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah zai gina mishi gida a cikin aljanna. Mun kusan babu abin da ɗan adam ya zo duniya nema face aljanna ko? Duk abin da ka samu a duniya in dai ba aljanna ba ce, to wallahi ka yi hasara. Domin ko rayuwar ta duniya rayuwa ce ta ɗan ƙaramin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka gurare daban-daban, yana cikin hadisai daban-daban. Imamu Tirmizi ya zo da hadisi, haka ma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarun al'umma ta 60 ne ko 70, ya ce ‘yan kaɗan ne suke zarce wannan adadin. To shekara 100 ma idan an buga kwanaki, shekara 100 kwana 36,000 ne, kwana 36,000. Da za ka riƙa aje naira kullum safe daga ran da aka haifi mutum har ya shekara 100, naira 36,000 ka aji. To sai ka duba kwanakin nawa ne. Wanda ya mutu da 50 ya mutu da kwanaki 18,000. Wanda ya mutu da wani abu wanda yake tsakanin haka ya mutu tsakanin kwanaki 18,000 zuwa 36,000. Ashe duniyar ma ƙwara nawa ce? Don haka mu yi ta ƙoƙarin ciyarwa, mu sa dukiyoyinmu wajen raya masallatai, haka zalika mu sa dukiyoyinmu wajen gina masallatayyan. Babu shakka alkhairi ne wanda yake mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon raya masallatai, waɗanda Allah ya ba ikon yi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ladar wannan aikin nasu, ya saka musu da alkhairi, ya sanya albarkar da ke ciki har cikin zuriyarsu. Waɗanda ke da niyyar yi ba su da abin yin, Ubangiji Allah ya ba su abin yi, kuma idan sun ya ba su ladar wannan aikin nasu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba a aya ta 115, walillahi al-mashriq wal maghrib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi al-mashriq wal maghribu. Al-mashriqu mahudar rana, wal maghribu da mafaɗar rana, wanda daga sharaka ya shuruƙu shuruƙan yake ko? Kun ga filin shi mudari'i ya shuruƙu. Haka ma al-maghribu daga garaba ya gurubu. An fahimta? To wannan mafi yawancinsu idan an tashi gina su a haka akan ce almasharaku da almagarabu. To amma sai suka saba ma sauran danginsu waɗanda suke tare da su, sai aka ce almashriqu da yi mara'un kisra wal maghribu. An fahimci wannan? Kama a ce maqtal, kaga qatala ya qatulu, sharaka ya shuruqu, nan sai aka ce mashriq, shi kuma sai aka ce maqtal, sai aka yi ma ta'un fataha maimaki a mata kisra. To wancan shine mafi yawanci. To walillahi al-mashriqu, al-mashriqu mahudar rana, Wal maghribu, da mafaɗar rana, lillahi, na Allah ne. Aka yi amfani da lamu tamlik cewa na Allah ne, shi ke da iko, shi ke da mulkin su cikakken mulki. Duk wanda yake mulkin wani bagire tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana, to babu shakka yana yin temporary mulki ne, kuma yana yin tawayayyen mulki. Domin ko duk inda aka baiwa mutum na mulki, labudda wani abu ya faru cikin wannan gurin abin da bai da ilimin ya faru. Alal misali, a ba ka riƙon unguwan nan gabaki ɗaya. To idan ka duba a cikin unguwar nan, akwai abubuwa da dama da za su faru waɗanda baka sani ba. Ba mamaki mutane cikin gidan nan abinci suke ci amma baka sani ba. Ba mamaki cikin wancan gidan karatu suke sauraro amma baka sani ba. Ba mamaki wancan gidan bacci suke yi baka sani ba. To amma shi Allah cikin nashi iko, abin da ke faruwa a cikin dukkanin gidajen da dukkanin faɗin duniyar ma baki ɗaya ya san shi tun ma kamin ya faru. Ashe shi ke da cikakken iko. Sa'an yana da ikon kuma ya hana komai, duk abin da ya so kada ya faru, to kai tsaye zai dakatar da wannan abin, ba zai faru ba. Ya san abin da ke cikin kirazan mutane. Ba za ka iya ɓoye wani abu a cikin zuciya ba face Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Don haka ashe shi ke da mulki cikakke na abin da ke tsakanin gabas da kuma yamma. Wanda idan akwai taswira ta duniya, na manta ne ban zo da ita ba, da na so in zo da ita domin in gwade. Idan ka ɗauki taswira ta duniya, almashriqu shine hannun dama, almaghribu kuma shine hannun hagu. Idan ka raba duniyar kashi biyu ta wani layi da suke kira prime meridian, idan ka raba ta biyu daidai wa daida, gefen dama shine gabas, gefen hagu shine yamma ko? Kaga duniyar gabaki ɗaya kana iya kasa ta biyu zuwa almashriqu da kuma almaghribu. To tunda aka ce almashriqu da almaghrib, ana nufin duniyar gabaki ɗaya. Wani sai ce to kudu da arewa fa? To ai kudu yanki biyu ce, akwai kudu wadda take cikin yankin gabas, akwai kudu wadda take cikin yankin yamma. Haka ma arewa akwai ta yankin gabas, arewa akwai ta yankin yamma. Don haka da an ce almashriqu da almaghribu, to kudu da arewa sun shigo. An fahimci wannan? Don shi ne lines of longitude waɗannan da muke gani, za ka ga ya taso daga North Pole zuwa ga inda ake kira South Pole, sannan kuma ana karanta shi east da kuma west, amma kuma ya game tun daga North Pole har zuwa South Pole. Don haka da an ce almashriqu da almaghribu, to ya game duniya ga baki ɗaya. Kenan duniyar ga baki ɗaya lillahi, ta Allah ce, baiwa ce daga cikin bayan Allah, bauta ma Allah take dare da rana. Babu wani gari da ke wayewa face ita duniyar da muke rayuwa a kanta ma bauta ma Allah take yi. Dutse wannan da muke kallo bautar Allah yake yi. Mun karanta hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya san wani dutse a garin Makka wanda wannan dutsen sallama yake mishi tun lokacin jahiliya. Da ya don faro hanyar inda dutsen yake, sai dutse ya kama "Assalamu alaika ya Muhammad, assalamu alaika ya Muhammad." Bugu da ƙari, duwar watsun kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari. Falalen dutse wannan, idan kana zaune kusa gare shi, za ka ga wani ɗan guntu daga jikin shi ya cire ko ya faɗo. To idan dutse ya tsage har wani ɓangare nashi, wani ɗan guntun dutse ya faɗo ƙasa, ya faɗo ne saboda tsoron Allah kurum. Tsoron Allah ne yasa ya yi haka. Kai hasali ma dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu wanda kake gani da wanda baka gani face tasbihi yake ma Allah. Sahabbai suka ce kunna nasma'u tasbiha ta'ami ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinci ana cin abinci ana jefa hannu a loma, abinci na subhanallah, subhanallah, subhanallah. Don haka babu wata halitta wadda kuke gani da wadda ma ba mu gani, face wannan halittar bautar Allah take yi. Kuma abin mamaki, waɗannan halittun ba su saba ma Allah. Domin lokacin da Allah ya halicci duniya, ya halicci taurari, rana da wata da sauransu duka, sai da ya gita musu amana. Ya ce muna da wata amana da muke so mu baku, wanda ke imma wannan amanar cikinku ya ɗauka. Idan ya bauta min, yi mishi kyakkyawan sakamako, idan kuma ya saba mini, to yi mishi azaba. Mu dubi faɗin sama, sama ta yi tunanin wannan abin, ta ce a'a, ita kan ba za ta iya ba. A rana, mu dubi girman rana, rana ta kai girman wannan duniyar da muke rayuwa a bisanta, duniya guda 109 a haɗe su guri ɗaya, su ne girman rana. Ka ɗauki duniya irin wannan, ka haɗa ta da ‘yar uwarta har su 109, ka haɗe su guri ɗaya, su ne girman rana. Sannan mu dubi irin yadda rana take da haske, yadda take da zafi, amma duk zafin rana kuma ta ce ba za ta iya ɗaukar wannan amanar ta Allah ba. Aka ce to ina duwar watsu, ku matso kusa ku ɗauki amanar Allah, suka ce ba za mu iya ba. Fahamala hal insan, sai mu al'insanu muka ce ya Allah, ai a daina gitta musu, mu muka ji muka gani, mu muka iya, mu za mu yi wannan amanar, a damƙa muna ita ya Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa muna amanar, ya kawo mu a doron ƙasa muna bauta mishi, ko kuma in ce domin mu bauta mishi, ta yadda wasu ke bautar ‘yan ƙalilan, aksar mafi yawa su kuma ba bautar Allah suke ba, sai suka kasance suna saba ma Allah. La haula wala quwwata illa billah. To shine Allah madaukakin sarki ya ce al-mashriqu mafudar rana, wal maghribu da mafadar rana, lillahi na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, don haka a duk inda kuka juya ko aka juyar da ku, fa samma wajhullahi, can ne yarda Allah take. Nan ana magana ne akan sallah. Mun san sallah tana da sharuɗa guda biyar waɗanda dole ne mutum ya cika su gabanin ya yi sallah. Wanda bai san su ba kuma ya sani, sallah tana da sharuɗa biyar, wanda cikin sharuɗan biyar wannan ayar tana magana ne akan sharaɗi ɗaya, wanda shine sharaɗi na huɗu a cikin biyar ɗin. Za a ambaci sharuɗan a gurguje. Na farko shine al'ilmu bi dukhulil waqti. Dole mutum ya zan yana da ilimi na shigowar lokaci. Tashin farko ya zan ya san lokacin kowace sallah cikin sallolin nan biyar. Bayan ya san lokacin sallolin, sa'an nan na biyu, duka sallar da zai sallata dole ne ya tabbatar da cewa ya san lokacinta ya shigo. Akwai yanayi wanda sanin shigowar lokacin sallah yana da wahala, akwai yanayi wanda yake sanin shigowar sallah bai da wahala. Mu a irin ƙasashenmu nan Najeriya da makamantansu, sanin shigowar lokaci bai da wahala. To amma akwai wasu yankoka waɗanda suke arewacin duniya ko kuma kudancin duniya inda sanin shigowar lokacin sallah yake da matuƙar wahala. Domin ko wannan azumi da muke yi, wasu yankuka suna can. Abin mamaki gare su, idan suka yi sahur misalin ƙarfe 10 na safe lokacin suke sahur, ko da ake kai ƙarfe 3 na la'asar bayan sallah azahar, har rana ta faɗi, lokacin buɗe baki yayi. To idan aka yi buɗe bakin cikin dare ne ake har zuwa 12 dare, har zuwa ƙarfe 7 na safiyarmu, har zuwa ƙarfe 10 na safiyarmu, sa'an nan ne lokacin alfijiri ke hudo musu. To sai mu karanta ko mu auna mu ga yanzu tsakanin ƙarfe 10 na safe, 11, 12, 1, 2, 3, cikin waɗannan awoyin biyar, sa'an nan ne za a asuba, a yi azahar, a yi la'asar, sa'an nan a yi magariba. Sa'an nan duk tsawon daren nan kuma isha'i kurum ake yi cikin shi. Sai mu auna mu ga, kun ga waɗannan suna da wuyan lokaci. Akwai waɗanda su kwan uku cikin duhu, su kwan uku cikin haske, haka suke yi. Su kwan uku ba su ganin rana. Don haka da dare ya yi, to sai bayan kwana 3 safiya ta waye. Idan ta waye kuma sai bayan kwana 3 dare ya yi, shi ya ma azumin su yake irin waɗannan.
Anya za ka kwan 3 ɗauke da azumi har zuwa, domin idan aka yi subahim gabanin rana ta faɗi sai an yi kwana 3, awa 72 sai an yi su sa'an nan rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi kuma kai da sake ɗaukar wani azumi sai bayan kwana 3, haka duniyar tasu take. Wasu ku sati 2 suke yi cikin rana, su yi sati 2 cikin dare. Ya suke ma azumi, ya kuma suke dubin lokacin sallah? An wayi gari an yi sallar asuba, kai da ganin magariba sai bayan sati 2. Ka ɗauki azumi ka yi sati 2 da azumi ga baki, su kaga ko kai adda ƙahe ko? Sarkin zama da yunwa iyaka annan, to ba za ka iya sati 2 baka ce ba baka sha ba. To sa'an nan ya za su yi sallar su? Saboda cikin waɗannan satutukan guda 3 rana zawali ɗaya take yi, don haka lokacin azahar ɗaya suke gani, kuma dare bai yi ba, don haka ba su isha'i har bayan sati 3. Sannan idan dare ya yi har bayan sati 3 safiya ba ta waye ba, ba su azahar ba su la'asar. Shin ya yanayin sallar su yake? Don haka ala ayyi halin dole ka samu ilimi na gurin da kake zaune, sa'an nan ka san shigowar lokacin sallah yana daga cikin sharuɗa. Akwai yankin da ma suna da 'yan ƙwarorin musulmi, za su yi wata 6 da safe, wata 6 da dare ko? To safiya ta waye masu bayan wata 6, watan nan 6 rana zawari ɗaya za ta yi. Ya za su yi azahar, ya za su yi la'asar, ya za su yi magariba, ya za su yi sallolinsu? Sannan da an fara duhu ba a koma haske sai bayan wata 6. Har wani ke tambaya, to wai matansu ya suke yin takaba? Kwana 100 da nawa, 130 ko? Ko abin da ya kusanci 130, domin ba a ƙididdigewa. Wata kwana 29 ya kai ko 30. Idan ya yi 30 30 ga baki ɗaya tsawon wata 3 da kwana 10, shi ya kwana 130 ko? Idan ko akwai tawaya wani daga cikinsu bai yi kwana 30 ba, to za a samu abin da yake ƙasa ga kwana 130 na takaba. So mace mai takaba a can wata 6 da daddare, wata 6 da safe kwana ɗaya, wata 6 da daddare, wata 6 da safe kwana 2, to kwana nawa za ta yi tana idda? Kaga shekara 100 da kusan 30 za ta yi tana idda ko? To ya lamarinsu yake? Sharaɗi ga kowane musulmi kamin ya yi sallah, ya san lokacin sallolin nan biyar, sa'an nan kowace ɗaya daga cikin waɗannan sallolin biyar kamin ya sallace ta ya tabbatar da cewa lokacinta ya shigo, domin ba a sallatar sallah alhali akwai kokwanton cewa lokacinta ya shigo ko bai shigo ba. Sharaɗi na biyu shine tsalki, at-taharatu min al-hadasaini ma al-qudra. Mutum bakin iya gwargwado ya tabbatar da cewa yana da tsalki na hadasi da kuma tsalki na habasi, ya kiyaye jikin shi ya kasance mai tsalki ne, sa'annan suturan shi ya tabbatar da cewa mai tsalki ce, sa'annan gurin da zai sallah ya tabbatar da mai tsalki ne. Sa'annan sai ya zo ga tsalki na biyu, shine tsalki na alwala ko, wanda yake babu sallah ga wanda bai yi alwala ba. Sharaɗi na uku na sallah shine sitratul aura ma al-qudra, sitirci al'aura tare da iko. Dole ne mutum ya rufe al'aurar shi kamin ya yi sallah, sai dai nan akwai abin dubi, ba rufe al'aura ɗaya ake nema ba. Dole ne mutum ya riƙi ƙawa lokacin da zai yi sallah, domin mai sallah yana ganawa da Allah ne ko? Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Ubangiji shi ne. Yanzu za ka gana da basarake na garinku ko kuma gwamna ko surkinka, anya kana sa singileti ka fito kana shewa ka cin mishi? Kun ga ba za ka sa su ba ko? Za ka ɗan zaɓi masu ɗan dama-dama cikin suturar jikinka, sa'annan sai ka je ka same shi. To Allah shi ne mafi girma bisa ga basaraken garinku, kuma shi ne mafi girma bisa ga surukinka. Don haka ka girmama Allah sama ga yadda kake girmama kowa, ta yadda idan za ka sallah aƙalla dai ka sa sutura wadda ko ina kana iya shiga da ita. Amma masu sana'a fa, kamar bakanike ko kuma Wanda ke fiɗa haka, wanda ke aikin nama kasuwa, barunje ko? Kun gana da wahala ya ce duk lokacin da sallah ta yi sai ya yi wanka, ya sa tufafi masu kyau, sa'an nan ya zo ya. To Allah Maɗaukakin sarki bai kallafa ma rai abin da bai iyawa. Da shi wannan zai iya sallah da gwargwadon tufafin da suka sawwaka gare shi, babu laifi gare shi. Amma wanda yake yana da damar ya sa tufafin ƙwarai, sai ya ga cewa idan ya yi sallah ma da tufafin guga shi za ta lalace ko? Ya yi karin guga, sai ya cire ya rataye, sai ya ɗauko kayayyakin da na bacci waɗanda sun yi dakun-dakun haka, sai ya ɗauka ya sa, sa'annan ya zo ya kabbarta sallah yana ganawa da Ubangiji. Kun ku ga bai girmama Ubangiji ba, bai baiwa Ubangiji matsayin da ya kamata ya baiwa Ubangiji ba. Don haka dole ne a kiyaye da wannan. Wani zai ce, to ai an ce sahabai suna sallah da tufafi nau'i kaza da kaza. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, yana da wahala cikin su ka samu wanda ya mallaki set biyu na sutura. Don haka don an ce sun yi sallah da lagi irin wannan ba abin mamaki ba ne, saboda ba su da suturan da yawa. Akwai ma ƙabilan da suka yo angaya suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka neme shi ilimin addini ya karantar da su. Ya ce idan lokacin sallah ya yi, falya ummukum aksarukum bil qur'ani akhadha, wanda zai limantar ku shine wanda ya fi ku hadda alqur'ani. Bisa ga wannan ka'idar suka dawo gida suka yi ta lalabe wa ne ya fi su karatun qur'ani. Sai suka samu wani ɗan yaro saurayi haka, ɗan ƙarami haka, ya fi kowa hadda alƙur'ani a cikinsu, suka sa shi gaba. Wannan yaron ma wandon shi ketacce ne ko? Idan aka zo ya kabbata sallah, aka yi ruku'i ko sujuda, ga wandon shi yage, ko masallacin mata da maza ne. An fahimta? Sai dai na ga wani na girgizan kai, ba sahu ake jerawa mata da maza tare ba. Maza su ne gaba, sa'an nan can bayan masallaci mata ne, su ne baya. An fahimta? Ana iya a ja wani layi, nan maza, can kuma mata. To ya kasance idan ya yi ruku'i ko ya yi sujuda, wandon nashi ya ɓare sosai, mata ma kawo ƙara suke da Allah a rufe musu ɗuwayyar limamin nan nasu. Don haka sitirce al'aura yana daga cikin sharuɗan sallah, wanda ƙarƙashin shi shine mutum ya riƙi ƙawa domin ganawa da Allah. Na huɗu shine istiqbalul qibla ma al-qudra, fuskantar al-qibla tare da iko, wanda shine wannan ayar ke karantarwa, fuskantar al-qibla, wanda wasu sun ɗauka a kama kallon gabas shine al-qibla ko? Suratul Baqara za ta karantar da mu ɗakin Ka'aba ake kallo, masallacin Ka'aba ake kallo, shine alƙiblanmu. An fahimta? Mu an yi sa'a a nan Najeriya, idan muka kalli gabas mun kalli haujin Ka'aba ko? Akwai ƙasashen da yamma suke kallo. Idan ka tafi wuraren ƙasar China ka kalli gabas wurin sallah, za a yi maka dariya, domin idan ka kalli gabas to kana kallon teku da makamantansu ne. Dole sai ka juyo ka kallo yamma, sa'an nan ne kake kallo masallacin Ka'aba. Wanda ke America kaga shi iyakar kallon gabas kenan. Wanda ke ƙasashen yammacin Turai da kuma irin ƙasashen Rasha, kudu yake kallo, nan ne alƙiblar shi. Wanda ke wuraren Australia da wuraren ƙasar Brazil, kaga arewa yake kallo. Na Brazil, Argentina, Chile, Peru da makamantansu, su suna kallon kudu maso gabas ne, ba za su kalli gabas ba directly, sa'annan kuma ba za su kalli arewa, afwan, ba za su kalli kuma arewa directly ba, sai dai arewa maso gabas nan ne suke kallo. Don haka mutum ya san da cewa alƙibla ita ce wannan masallaci almasjidul haram, masallacin nan mai alfarma shine alƙiblar musulmi. To wannan aya wannan sharaɗin take karantarwa.
Sharaɗi na biyar kuma shine niyya. Dole ne ya kasance musulmi yana da niyyar da ya ƙulla a ran shi ta sallar da zai yi. Wani sai ya kabbarta ya yi raka'a biyu sai ya fara tunanin, to la'asar nike mayar da ita ko in mayar da ita azhar? Sa'annan da yake tunani. To tun gabanin ka shiga ga sallah, dole sai ka san sallar da kake yi. Idan ɗaya ka zo ka afka ka shiga cikin sallah baka san abin da kake yi ba, sai daga baya kai deciding, to wannan sallan babu ta. An fahimci wannan? Waɗannan su ne sharuɗa biyar na sallah waɗanda dole mutum ya cika su gabanin ya fara sallah. To sharaɗi na huɗu shine fuskantar alƙibla, shine wannan ayar take magana. Wannan ayar tana magana ne tun gabanin a farlantar da dubin ɗakin Ka'aba. Aka ce fa'aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, gabas kuka fuskanta ko yamma ko kudu ko arewa, to fasamma wajhullah, can ne yarda Allah take, duk inda kuka yi yayi. Wannan gabanin a ainihin ba da wata alƙibla wadda aka aza musulmi dole su yi sallah a kanta. To daga baya sai aka kawo hukunci na alƙibla, aka ce mutane su lizimci dibin masallacin Baitul Maqdis. Aka ɗauki wata 16 zuwa wata 17 ana dibin masallacin Baitul Maqdis ana sallah. Inda Yahudawa suke cewa to ga Muhammadu ya saba mana ga addini, amma kuma alƙiblanmu yake kallo yana sallah. Dariya suke yi, to ai yadda ya saba muna a cikin addini ya saba muna ga alƙibla mana. Wata rana ana sallar la'asar, a ruwayar Muwatta kuma ana sallar asuba, sai dai ruwayan Bukhari ta ce sallar la'asar ce. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko da wahayi cewa a juya a fuskanci alƙibla, a fuskanci masallacin Ka'aba, nan ne alƙiblar musulmi, an canja alƙibla daga Baitul Maqdis. To ana haka fa Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da musulmi suka juya suka dibi alƙibla. Ana cikin haka sai wani mutum ya tashi ya ce bayan an kammala sallah ya ce to ai mu al'ummar garinmu suna can suna dibin Baitul Maqdis, bari in ruga in faɗa musu an juyar da alƙibla, a daina kallon Baitul Maqdis. Don haka sai ya rugo da gudu yana cin musu, sai ci ya ahalal masjid, ya ku mutanen wannan masallacin. Alhali ku ya same su wahum raki'un, suna ruku'i. Yace ashhadu billahi laqad sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qibala makkata. Yace wallahi na yi sallah tare da annabi muna fuskantar Makka. Suna jin haka sai kawai suka juya, ana cikin ruku'i sai kawai liman ya juya, mamu suka juya cikin ruku'i. An fahimta? Sai aka yi kwana cikin ruku'i, aka juya aka dibi masallacin Kaba, aka yi sallah, suka kammala, sa'an nan suka ci gaba da samun sauran ilimin. Hadisi ne na Imamul Bukhari, yana cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 40, Sahihu Muslim hadisi na 550 da 25, Sunan Tirmidhi hadisi na 340 da hadisi na 2962. Hadisi ne ingantacce. A wani hadisin wanda Abdullahi bin Umar ya ruwaito, ya ce bainaman nasu bi Quba fi salatin subhi, wani lokaci mutane suna sallah a masallacin Quba, wani masallaci ne mai albarka wanda ke garin Quba bayan garin Madina, wanda da yawa waɗanda suka zo Makka suka halarci masallacin su shiga su yi sallah ko? Masallaci ne wanda yake babba ko mai girman daraja a gurin musulmi. To musulmi suna cikin masallacin na Quba fi salati subhi, a cikin sallar asuba, iz ja'ahum at, sai ga wani mai kira ya zo musu, faqala, sai ya ce musu qad unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-laila qur'anan, an saukan mu annabi qur'anun, an saukan qur'anan, an saukar mu annabi sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani a cikin wannan daren. Unzila ala nabi sallallahu alaihi wa sallama Qur'anun ko unzila, an saukar da Qur'anun, bina'i na an kai akan majhuli, sai zama na'ibul fa'il marfu'un bi dhammati zahira. Yace wa qad umira, tabbas an hori annabi an yastaqbila al-ka'abata, da ya fuskanci Ka'aba, don haka fastaqbiluha, ku fuskance ta. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, alhalin fuskokinsu sun kasance zuwa ƙasar Sham, wanda a ƙasar Sham ne masallacin Baitul Maqdis yake ko? Shina fastadaru ila Ka'aba, sai suka juya suka kalli Ka'aba. To abin mamaki, kamar mutane na kallon yamma ne, a ce an maida alƙibla gabas. Kun ko ga akwai aiki tunda limami yamma yake ko? Ko an juya, idan aka ɗai juya, to sahun baya shi zai koma sahun gaba. Liman na can sahun baya kenan ko? To sai ba su yi haka ba, sai aka juya ga baki ɗaya masallacin, sahun gaba na nan na gaba. Aka juya aka kalwaɗo, liman ya dawo gabas. Sahun baya ya ci gaba da zama sahun baya, sahun gaba ya ci gaba da zama sahun gaba. Hadisi ne yana cikin Sahihul Bukhari, hadisin Bukhari ne, hadisi na 403, Sahihu Muslim hadisi na 526. Haka ma yana cikin Muwatta Malik. Sun juya sun mayar da fuskokinsu sun kalli alƙibla, waton masallacin Ka'aba. An fahimci wannan? Domin Ka'aba da Baitul Maqdis hannu riga suke a garin Madina. An fahimci wannan? Hannu riga suke a garin Madina. Baitul Maqdis yana kudu, Ka'aba tana arewa. An fahimci wannan? Don haka mutanen Madina arewa suke dibi su yi sallah, nan ne alƙiblarsu. Mu kuma nan Najeriya kun ga gabas muke dibi mai sallah ko? Nan ne alƙiblarmu. Haka ma ga sunan ƙasashe daban-daban, kowace ƙasa da inda take dubi. Ba ranar ake amfani da ita ba, a'a, ina ne direction na Ka'aba yake, da shi ake amfani. Da fatar an fahimci wannan. Haka ma cikin asbabun nuzul na wannan ayar, malamai sukan kawo hadisin Amir bin Rabi'a, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Amir yake cewa kunna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya, fi lailatin muslima, a cikin wani dare mai matuƙar duhu, domin su suna iya amfani da taurari su gane alƙibla. An fahimci wannan? To idan ya kasance akwai hadari, giragizai sun rufe sama, dare ne mai matuƙar duhu wanda sama babu giragizai a ciki, babu taurari a cikinta. To ya za a yi amfani da wata tauraruwa a gane alƙibla? Shina falam nadri aina alƙibla, ko ba mu iya gane ina ne alƙibla ba. Yace fasalla kullu rajulin minna ala hidatihi ko, sai kowannen mu ya salla shi kadai. Wannan ya ce wallahi nan ne alƙibla, wance ce can ne, kowa an ka ce zaɓe inda ya ga dama ya yi sallah. Kowa ya dibi alƙibla, ya dibi alƙibla da yake ganin nan ne. Idan ka dubi alƙibla sai ka sanya wata alama gabanka. An fahimci wannan? Ko da aka wayi gari rana ta hudo, sai suka ga gabaki ɗaya duk tarin yawansu su ɗaruruwa, babu wanda ya kalli alƙibla. Duk inda suke kallo, daga mai kallon nan nan nan, haka suke kallo. Kowa ya ittifaki inda alƙibla ba nan ba ne. Don haka wannan ya kalli nan, wannan ya ɗan karkata, wannan ya karkata angle of 30 degree, wannan 40, wannan haka sun kai ta karkace karkace suna sallah. Safiya ta waye babu wanda ya sallah akan alƙibla. Yace falamma asbahana, lokacin da muka waye gari muka ga al'amari kamar haka, zakarna zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ambaci wannan ga manzon Allah, muka ce ya rasulullahi, fa kaji abin da ya faru. Ana sauko ana faɗin wannan, mala'ika Jibril na saukowa da hukunci, ya ce fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fa samma wajhullahi, can ne yarda Allah take yayi. Sai zan ayar tana magana wanda ya samu ɗemuwa, duk inda ya duba ya sallah yayi.
Idan ka samu ɗebuwar alƙibla, kana cikin daji, ba wanda zai iya gwada maka alƙibla, ko kuma kuna cikin mota kuna tafiya cikin dare mai duhu inda ba ku iya gane ina ne alƙibla, ba ku kuma san yadda za ku yi ba, to sai kuka fito, to ku samu gefe ɗaya ku yi ittifaki akan shi ku yi sallan ku. Idan kuka kammala sallah daga baya ta bayyanu ba akan alƙibla ba ne, to Allah ya yarda da sallar ku kuma ya karɓe ta. Haka zalika wanda ya zamantu ya fara sallah ba alƙibla yake dubi ba, da yawan lokaci ma wata unguwa za ka je alƙibla ta ɓace maka ko? Sai ka fara sallah, ka fara a zahar kayan raka'a biyu a lagari alƙibla, sai ɗan gari ko ɗan gida ya zo ya same ka ce wani ai ba nan ne alƙibla ba, ga alƙibla. To ka juya ka kalli alƙibla, kayan raka'a biyu ko? To i da cika biyu kurun, ka cika a zahar ɗinka raka'a huɗu. Biyu ɗin can da kai ba akan alƙibla ba Allah ya karɓe su, suna daidai da wanda ya dibi alƙibla ta daidai. An fahimci wannan? Don haka ga wanda ya samu ɗimuwa ayar tana aiki, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk inda ka duba can ne yarda Allah take duba kawai kai sallanka. Wanda ko bai ɗemuwa ba sai aka ce wannan ayar ba ta hukunci a kan shi, labudda ne tunda bai ɗemuwa ba ya dubi alƙibla. Sai ce kai ni dai yau na gaji da kallon alƙiblan nan, gaskiya yau ba zan sake kallon gabas ba, ko kuma duka sallolina na yau ina ganin Abuja zan yi kallo. Da haka sai ya juya jiha Abuja ya kalle ta ya sallah ko? Alhali ya san alƙibla. Idan an tambaye shi to ai fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. To kun ga an shafe wannan hukuncin. Hukuncin ayar an shafe ɓangaren hukuncinta, an bar hukuncinta ne kurum ga wanda yake cikin ɗemuwa ko? Don haka wannan alƙibla ce ta wanda yake cikin ɗemuwa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai salloli na nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin nafila bisa ga abin hawan shi. Yana bisa raƙumi ya yi nafila, yana bisa doki ya yi nafila. To za ka nafila bisa doki, tafiyar ka yamma ce. Idan ka juyar da doki gabas ka yi kabbara har ma sai ka ci gaba da tafiya gabas har sai ka kammala sannan ka dawo ka koma yamma. So da ka juyar da shi ya dubi alƙibla kai kabbara har ma ka bashi ya koma yamma ka ci gaba da nafila ka saman dokin ka kai ta tafiya, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. An fahimci wannan? Don haka bisa abin hawa kamar mota ko cikin jirgin ruwa ko cikin jirgin sama. Haka zalika wanda ke cikin jirgin sama lokacin sallah yayi yana so yayi sallah, shin ya zai yi sallar? Jirgin nan dai ba alƙibla yake kallo ba ko? Tunda jirgi yana yiwa ga inda yake kallo, kuma yana iya canja direction ɗin da yake tafiya ya ɗauki wata hanya. Shin ya zai yi sallan? To shi ma idan ya yi kirdado ya gane alƙibla kawai ya yi kabbara har ma yana kallon alƙibla, sai ya ci gaba da sallar shi duk inda jirgin ya yi, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. An fahimci wannan? So akwai ire-iren waɗannan hukunce-hukunce. Haka zalika akwai marar lafiya wanda kwance yake ma ila ya mishi operation, shi ma fa ba zai ƙi yin sallah ba ko? Domin sallah wajibi ne, matsawar kana da rai wajibi kai sallah cikin kowane hali. Waɗanda suke fagen daga ana yaƙi ma ba a ɗauke musu sallah ba, sai da aka ba su siffofi daban-daban na salatul khawf. Kai idan ma yaƙi ya surmuƙe ta yadda ba ku iya fitowa ku yi sahu ku yi sallah, Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu mai sallah rijalan muna tsaye, kana riƙe da takobinka, kuna yamutsi da arna, kana ihdinas siratal mustaqim, sai ka ce mallan lawal sare wancan siratal ladzina an'amta alaihim. Ina fatar an fahimci wannan. So tunda wanda ke cikin yaƙi fa ba a ɗauke mishi sallah ba, ashe wani ciwo ne za ka yi a ɗauke maka sallah? Kun ga ba za a ɗauke mutum sallah ba. To kana kwance jicce haka sama ma kake kallo, kana kwance riran, to ba dole sai an ce a ɓaɓɓako ka a dubar da kai zuwa ga alƙibla ba.
Idan aka yi maka haka akwai wahalar ruwa, sa'an nan ba mamaki yana iya cutar da kai. To a barka ka kalli sama ka yi sallah ka fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ire-iren waɗannan duk inda suka duba to can ne yarda Allah take, su yi sallar su kurun. Ina fatar an fahimci wannan. To wani zai tambaya, wanda ke kwance to ya za a iya sallah? Shi ma na kwance yana sallah, wanda ya je makaranta zai sai yadda yake sallah ko? Akwai yadda ake sallah zaune, akwai yadda ake sallah kwance, akwai wanda tunanin sallan ma zai kama yi, yana kudurta ga yanan yayi ruku'i, sai ya karanta abin da ake karanta a cikin ruku'i, sai ce sami Allahu liman hamida. Ka gane shi kwance na sami Allahu liman hamida, sa'annan sai ya Allahu akbar ya yi sujuda, sai ya kudurta cikin ran shiga yanan yayi sujuda, ya karanta tasbihin da ake yi cikin sujuda, sannan ya Allahu akbar ya ɗaukako. Haka za a yi hayye salloli ne, raka'o'in da duk zai yana nan inda yake ba tare da ya motsa ba ma. Allah yana nufin sauƙi gare mu, bai nufin ya wahalar da mu. Inna hadha ad-dina yusrun, annabi ya ce wannan addini sauƙi ke gare shi, ba a wahalar da mutane ba. Wani bai da lafiya amma za ka ga ai mishi fatawa, wallahi sai ka tashi ka yi sallan nan. Wani ko bai iya yin ta, ya yi wata 3 bisa gado na ciwo, sannan a dawo a ce kuma sai ya ranka sallar wata 3. Kullum safe sallar farilla raka'a 17 kake yi, raka'a 17 sau 30, kun ga adadi ne mai yawa, kusan sallah 510 kenan ko? To na wata 3 fa, kun ga za ka yi raka'a 1530 ka ɗora mutum, kuma sannan ga na farillolin da aka gabanai. Kun ga abu na mai wahala. To ya yi sallar nan cikin yanayin da yake iya yin ta, kwance yake ko zaune. Allah Maɗaukakin sarki bai wajabta mishi sai ya miƙe tsaye ya yi ta ba. Ina fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi al-mashriqu wal magharibu, al-mashriqu mafudar rana, wal magharibu da mafaɗar rana, lillahi na Allah ne. Ba su kaɗai ba ma, sammai da ƙasa ga baki ɗaya na Allah ne. Wannan duniyar tamu da mahudar rananta da mafaɗar rananta ga baki ɗaya a cikin mulkin Allah ba komai bace, ba ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah ba. Sa'an nan akwai duniyoyin da sun kafi ta girma miliyoyi biliyoyi ga sunan Allah ya halitta. Allah kuma ya halicci halittu ma waɗanda ba cikin wannan duniya suke tamu ba ko? Akwai duniyoyi daban-daban da Allah ya halitta. Akwai taurarin da Allah ya halitta, wasu malaman kimiyya suka hango su, waɗannan taurarin kullum sujuda suke yi. Malaman kimiyya suka gansu sujuda taurarin suke ta yi, suna nan cikin sararin samaniya, wasu ci suke yi da wuta. Wata tauraruwar idan ka ɗauki duniyan nan ka jefa a cikinta, to haka ne kamar ka ɗauki ƙwaya hatsi haka ka jefa cikin kan giwa square nan filin sukuwa. To tauraruwan ci da wuta take, tana ci da wuta biliyoyin shekaru waɗanda Allah ɗaya san adadinsu. Wata tauraruwan ma ba jiki ba ce, idan ka zo ka shiga cikinta kana iya ratsawa cikinta ka wuce kamar kana tafiya cikin hayaƙi. Haka wata tauraruwan take, wata kuma dutse ce, wata tauraruwan kuma ƙanƙara ce. Haka taurarin suke cikin sama, gudu suke yi dare da rana, kowaccensu akwai hanyar da Allah ya ainihin sanya mata. Suna gudu, babu wani bullet wanda ya gudunsu. Akwai the fastest bullet in the world, LR bullet ko? To ko shi wannan bullet ɗin bai gudunsu ba, sannan ba su taɓa karo da juna ba. Sa'annan sun fi mutanen da suke doron ƙasa yawa. Gudu suke yi dare da rana, babu wadda ke da ido cikinsu balle ta ga inda wata ke bi, kuma wata ba ta zuwa ta jira wata, ba a rage gudu, tafe suke yadda suke, amma kuma wata ba ta taɓa kaura da wata ba. Duk wannan yana cikin mulkin Ubangiji. Ya halicci halittu waɗanda wa ya khluqu ma la ta'lamun ko? Ya halicci halittu waɗanda ba mu sani ba. Daga cikin su akwai wasu microorganisms waɗanda ba mu san su ba, ba ka iya ganin su da idanunka, amma kuma suna da tasiri mai yawa, waɗanda da yawa daga cikin malaman kimiyya masu microbiology da sauransu su ne suke ta karatu ko? Mutum ya yi digiri, ya yi masters, ya PhD, ya zama professor kan waɗannan halittun.
Shi ma zai zama profesa, ya zaɓi wasu 'yan ƙwarori daga cikinsu ya zama profesa a kansu. To ga sunan da yawa bila haddin. Shi idan profesa ana ganin babba ne, to wanda ya halicce su ga baki ɗaya fa huwa akbar. To haka al'amarin Ubangiji yake. Ba microorganisms ba, ga aljanu nan ko duka suna cikin halittun Ubangiji. Sannan ga halittu nan da ake ta yawan gani, a gane su nan su bullo can, su bullo can, su bullo can, su ma duka suna daga cikin iko na Ubangiji, suna daga cikin ainihin halittoci na Ubangiji. Wanda akwai waɗannan aliens waɗanda muka ɗan taɓa magana su shekaran jiya, waɗanda ake yawan gani, a gane su can, a gane su nan, jehi jehi ana ganin su. Wani matuƙin jirgin Amerika ya ce suna cikin sararin samaniya a wani bagire inda ba su tsammanin waje jirgin sama ya kai, sai suka riƙa ganin wani hayaƙi yana ratsu su. Yace sun ɗauka hayaƙinsu ne. Can zuwa a jima sai ga danjoji suna gwada musu, sa'an nan ga tibin suna gwada musu, ba haka ba ne. Wasu halittu dai ne na Allah na daban, su ne suke cikin sararin samaniya suna tafiya, waɗanda waɗannan halittun ya nuna dai ba daidai suke da mu ba. Sannan duk technology da muka ji, sun fi mu jin technology ɗin, sun fi mu wayewa, sun fi mu duk abin da muke bugun gaba da shi. Su ne suke tafiya. Idan sun matso ma kusa ga jirgi, in ba a yi hankali ba, to dukkanin wata maganar da take cikin jirgi za ta dakata da aiki. Da maganar ta dakata da aiki, to duk wani abu mai tafiya, mota, mashin, jirgin sama, duk electromagnetic field ne ake aiki da shi. Coil ne na waya ke zagaye cikin magnet, yana iza ya yi producing current ko kuma ya amfani da current ya yi producing motion. So kaga za a yi amfani da current wanda mechanical part na jirgi ke samarwa. Idan ya samar, sa'an nan coil ɗin nan ya riƙa wanawa, wannan wanin shi zai ba da iska, wannan iskan shi zai ba da abin da suke kira thrust, wannan thrust shi zai ba da lift. Idan ya ba da lift, sa'an nan jirgi ya je sama. To gabaki ɗaya electromagnetic field na jirgin gabaki ɗaya zai dakata. Don haka duka fankoki za su tsaya, injimoma kenan za su tsaya, jirgi zai faɗo. Ya ce to sun kawo rahoto dai, amma kuma har yau dai an ƙi a ce komai, saboda ƙasashen ba so suke a ce komai ɗin ba. Su kallo suke Yajuju da Majuju ne, ya za su yi su je su kashe Yajuju da Majujin tun ba su iso duniya ba, ko kuma su ƙulla ƙawance da su. Wanda ba mamaki ya zama su halittu ɗin ne can cikin sararin samaniya waɗanda Allah ya halitta. Domin ku Allah da ya faɗi cewa zai halicci Annabi Adam, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da Allah ya faɗi haka, ya ce wa mala'iku zan sanya mayau a doron ƙasa. Me mala'ikun suka ce? Sai suka ce, ya Allah, za ka sanya a cikin ƙasa wanda zai yi ɓarna, ya zubar da jinai, ya aikata kaza, ya aikata kaza na sabo? Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ya halicci wasu halittu ya kawo su doron ƙasa ko? Suka zauna, suka saba ma Allah, sai Allah ya halakar da su, ya kawo ya bar ƙasa haka nan tsawon lokaci, sa'an nan daga baya ya kawo ɗan Adam. To ba mamaki wasu halittu ne da Allah ya halitta waɗanda suka yi ta saba mishi. Suka yi ta saba mishi, Allah ya ɗauke su daga wannan duniyar ya kai su can cikin wata planet waɗanda suke kira exoplanet, sun yi guda 250, waɗanda ana kallon suna ɗauke da mutane ko kuma wasu abubuwa masu kama da mutane. Idan ma aka ɗauki formula aka yi aiki da ita, to za a ga sun fi guda 250,000 duniyoyin waɗanda ke ɗauke da irin waɗannan halittun. To ala ayyi halin dai, babu shakka waɗannan halittun sama ga shekara 1000 mutane na cewa sun gansu. Akan cinta hotuna can cikin ƙasa a yi excavation, waɗanda ake kira paleontologist, su je su yi bincike-binciken ƙasa su gano wasu alluna da sauransu, sai a ga an yi hoto irin waɗannan mutanen, ko kuma an yi hoton kumbun su gashi yana yawo cikin sararin samaniya. Duka an saba a ga wannan hotuna na nan. Sannan akwai kai na mutum wanda ba daidai da mutum ba, za ka ga ya yi zundu can baya da kasan doya, kai ya yi tsini haka, za ka ga fuskan ne ba irin ta mutane ba.
Kuma kan na mutum ne. Sa'annan ganin da zal waɗanda suke kira lost races, mutane ne amma haka kawai aka ga sun ɓata, ba a sake ganin su ba, amma ana tsinto ƙasusuwan wasu daga cikinsu waɗanda suka mutu shekaru dubbai da suka wuce. So ire-iren waɗannan babu shakka duka dai mulki ne na Ubangiji da ma abin da ya wuce su. Ka dubi yinin lahira, ka dibi girman lahira, ka dibi gidajen aljanna da girmansu. Unguwa guda ta aljanna ta fi duniya girma. Unguwa guda cikin aljanna, dan aljanna za a yi mai wani bene guda wanda ya yi girman duniya kalunka ta sau 10. Gida ɗaya ne kurum. Kana cikin aljanna, idan ka so sai a yi maka toilet wanda ya girman duniya. Dama dai ba ma biyan buƙata ake yi cikin aljanna ba ko? Amma idan dai ka so, ko toilet kake so, sai a maka ya girman duniya. To aljanna kuma ga baki ɗayanta, faɗinta duka tana cikin mulkin Ubangiji. Don haka walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗar rana na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya kuka duba, fa aina ma tuwallu, kuma duk inda aka juyar da ku aka ce ku duba, to fa samma wajhullahi, can ne yarda Allah take. Waɗanda ke lafiya lau kuma suna iya ganin alƙibla, to fa aina ma tuwallu, inda aka juyar da ku kenan ko? Wanda ke cikin ɗemuwa ko cikin rashin lafiya ko wani uzuri ko bisa abin hawa, to fa aina ma tuwallu, duk inda kun ka juya ku a wannan lokacin, fa samma wajhullahi, can ne yadda Allah take. Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne, baya da kunci, sannan alimun ko masani ne ga komai. Babu wani abu da ke faruwa a cikin duniya face yana cikin ilimin Allah. Sai ka duba cikin jikinka, jini ba zai gudana cikin jikinka ba face a cikin ilimin Allah. Gabanin jinin nan ya gudana fa sai Allah ya sani. Iska ba za ka shaƙe shi ba sai Allah ya so ka shaƙe shi. Kamin ka shaƙe shi ya san za ka shaƙe shi. Ya halicci iskan nan tun shekara dubu kaza, kuma ya ce wane ɗan wane, shekara ta kaza, wata na kaza, rana kaza, daidai guri kaza, ƙarfe kaza da minti kaza da sakan kaza zai shaƙi wannan iskan, kuma haka zai kasance. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da a ce tekunan duniya ga baki ɗaya a mayar da su su koma taddawa, itacen duniya ga baki ɗaya a mayar da su alƙalumma, kawai a zo duk inda kututture ice yake a sare, sai a yi alƙalumma, a heke alƙalumma. Yau in ka samu iccen dogon yaro guda ƙwara ɗaya, alƙalami nawa za ka yi da shi? To duk itacen duniya ga baki ɗaya, wannan dogon yaro ƙarami ne, akwai iccen square, the biggest plant in the world, square, wanda ƙwara ɗaya ne ya yi girman haraban masallacin nan ga baki ɗayanta. Sa'annan in ya tashi sama sai inda ganin ka ya ƙare. To ire-iren waɗannan itacen, ka dibi irin dukkanin dazuzzuka da gandun dajin da muke da su a duniya, a game su a mayar da su alƙalumma, a riƙa tsomawa cikin taddawa ana rubutu, ana ta rubuce ilimin Allah. Alƙalumman za su ƙare, tekunan su ƙare, ilimin Allah bai ƙare ba. Kai da za a sake mayewa da wasu irinsu, a sake maye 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 mayewa da irinsu, to za su ƙare, ilimin Allah bai ƙare ba. Sannan mun karanta a baya kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Hajar, lokacin da ya je gurin Hajar domin ya ƙara ilimi ko? Suka shiga cikin jirgin ruwa, suna tafiya cikin jirgin ruwan, sai ga wata ya tsuntsuwa ta zo, sai ta hau bisa allon jirgin, sai ta tsoma bakinta cikin teku ta tsoce ruwa. Ina yake cewa kwatankwacin ilimin da muke da shi duniya ga baki ɗaya a cikin ilimin Allah, to shine kwatankwacin ruwan da wannan ya tsuntsuwar ta tsotso a cikin wannan tekun. Kuma dibi yadda ɗan adam ya faɗaɗa da ilimi. Yau ɗan adam ya kai makura ta ilimi, ya kai ya ƙera mota, ya ƙera jirgin sama, ya ƙera handset ga ta nan ko? Kana so kuto ka yi magana da na Saudiya ba tare da na waje ya ji maganar ba.
Kana magana da kai da na Saudiya, wani ma da yake kusa gare ka bai ji, amma kana iya magana da shi. Haka zalika ka tura mai hoto ya turo ma, ka tura mai bayani ya turo ma. Ga abubuwan kimiyya nan daban-daban na duniya, kuma farawa ce, kimiyyar tana da faɗin gaske, ba ta da iyaka. To amma a cikin ilimin Allah ba komai ba ce. Kamar yadda idan ka je irin tekun Legas, sai ka samu ‘yar tsuntsuwa haka, ‘yar tattabara, sai ta tsoma bakinta ta ɗan tsotso cikin tekun, sai ka ga ruwan da ta rage ma tekun nan yawa. Yawan ruwan da ta ɗiba shine yawan ilimin da tun lokacin Annabi Adam har tashin duniya ‘yan Adam za su yi amfani da shi kenan a cikin ilimin Allah. Don haka inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne ko mai faɗi ilimi. Da yake ana gwada mini lokaci, insha Allahu a nan za mu dakata, sai dai ina so a ara mini minti 5 game da abin da ya shafi Lailatul Qadari. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, daren Lailatul Qadari dare ne mai girma, dare ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake budget a cikin shi. Wanda ke son ya samu budget na ƙwarai, sunna ta karantar da shi, to ya miƙe cikin wannan daren ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a a cikin wannan daren. Idan ya dace da daren, babu shakka duk abin da ya roƙa Allah zai karɓa mishi. Wanda yana daga cikin mahi mahimmanci abin da za ka roƙa shine lahirarka, domin duniya ‘yar gajeruwa ce kuma ‘yar ƙalilan ce. Jin daɗin duniya idan aka kwatanta shi da na lahira, to ɗan abu ne wanda yake ɗan ƙalilan. Don haka mu roƙi lahira, sa'annan kada mu manta da duniyarmu. Allah bai ce mu manta da duniyarmu ba. Rabbana atina fid dunya ko hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kun ga musulmi gami yawa yake yi ta kowace fuska. Haka zalika wannan daren ana kirdado ne na a cikin 10 na ƙarshen Ramadana, ko cikin 10 na ƙarshen Ramadana ɗin cikin wuturi. Wuturi su ne mara, ko mu ce odd numbers, 21, 23, 25, 27, 29. To sai aka ce Lailatul Qadri, laila dare kenan ko? Don haka daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29. To cikin waɗannan daruruwan nan ake kallon shi. To ya daren 23 yake a kiyaye, ko daren 25? Da musulunci dare ke zuwa sa'an nan yini ya zo. An fahimci wannan? Idan aka yi magariba, yau idan aka yi magariba, mun kai azumi na nawa? 23. To da bakin magariba yanzu ga ƙa'idar musulunci safiyar Laraba ta waye. Ba gobe Laraba ba? To da an yi magariba shine laraban musulunci. An fahimci wannan? Idan aka haifi ɗan ɗa za a ce an haife shi Laraba, su kuma Tura suka ce sai 12 dare. Ko ba haka yake ba? Da 12 ta yi su gobe ta yi, mu kuma da magariba ta yi gobe ta yi. Don haka daren 24 shi ke zuwa, sa'an nan safiyar 24 ta zo. Yau muna 23 ga wata, don haka da mun yi magariba muna cikin daren 24 har zuwa lokacin da asuba ta waye, sai mu shiga safiyar 24. Idan magariba ta yi, dare 25 kenan. Shi yasa cikin daren na Lailatul Qadari Abdullahi dan Abbas ya ce wani lokaci ya yi mafarkin Lailatul Qadari. Yana mafarkin Lailatul Qadari yana cikin ɗakin manzon Allah, sai ya farka. Yana farka haka ya lalaba, sai ji manzon Allah tsaye yana sallah daidai wannan lokacin. Ko da ya duba sai ga 20 da azumi na 24 ne cikin dare. Daren nawa kenan? 25. An fahimci wannan? Wanda hadisi ya zo cewa an saukar da Ƙur'ani a daren 25, 24 da daddare ko? Sai dai ba an saukar da shi jumlatan wahida zuwa ga annabi ba, an saukar da shi zuwa sama'ud duniya. An fahimci wannan? Jumlatan wahida, wanda daga nan ne cikin tsawon shekara 23 ake cirantowa ana kawo ma annabi aya aya, ana ta saukarwa gwargwadon buƙata. Bisa ga wannan ni na fi hangen Lailatul Qadari bisa akan dare na 25, saboda Allah ya ce inna 80 ko 90% na malamai sun tafi akan dare 27, na san bai ƙarya ba.
Majority na malamai sun tafi akan dare 27. To wai menene ma dalilin da yasa har aka bar mutane suna ta saɓani? An bar mu mai ta saɓani domin wannan saɓanin zai sa ka game 10 na ƙarshe da ibada. Kaga za ka dace da Lailatul Qadari har da ziyada ko? Da ƙari ibadar da ba ta cikin daren Lailatul Qadari. Kaga don ɗaya a ƙara kwaɗaitar da kai, a zaburar da kai ka yi ibada ne. An fahimci wannan? Bisa ga wannan, mu roƙan mu kanmu Allah dukkanin buƙatocinmu, mu fara da buƙata ta lahira, sa'annan mu kawo buƙata ta duniya. Mu roƙan mu iyayenmu, mu roƙar mu addininmu na musulunci, mu roƙan mu ƙasarmu da biranenmu, mu roƙan mu al'ummanmu, Allah ya ƙara ba mu yalwa da wadata da zaman lafiya. Mu roƙa, mu roƙi lafiya, marasa lafiyarmu da ke asibiti mu roƙan musu, iyayenmu da sun ka bar duniya, da ‘yan uwanmu da danginmu da kakanninmu da sauransu, mu roƙan musu Allah gafara. Duka wani alkhairi mu roƙan mu juna. An fahimci wannan? Mu kuma tsayi mu yi ta ibada a ciki. Ba dole sai ka yi tahajjud cikin dare ba, idan ka zo da liman aka yi tun da wannan aka sallame, to Allah zai rubuta maka kana nan kana ta sallah har gari ya waye. An gane? Da haka in ka tashi cikin dare za ka wahala kanka ne. Abinda baka tashi ba kana zaune za a yi ta rubuta ma kana nan kana sallah. To ai da haka nan sai in ɗauki Ƙur'ani kuma in yi karatu. A rubuta min ina karatun Ƙur'ani kuma ina da cikin ana rubuta ina sallah. An fahimci wannan? Sannan ban wuce haddin raka'a 11 da shari'a ke son a tsaya gare shi ba. Da fatar an fahimci wannan. Ran da baka iya 11 kuma shari'ar musulunci sauƙi gare ta, tarawihi ana raka'a uku, ana biyar, ana bakwai, ana tara, ana 11. A ran da duk kake jin kasala, in ka matsa ma kanka yin 11, ka zo kana yin ta da ƙyar da ƙyar, ba mamaki ma ladan ma ka kasa samun ta ko? Ka ɗaukan ma kanka abin da kake iyawa. Ran da ka ji uku kake iyawa, ka yi uku. Ran da ka yi mugun ci, ka yi mugun ci, tsaya ga uku. Ran da kuma ka ci sannu sannu, kake jin ƙarfin jikin ka, yi 11. An fahimci wannan? A yi ta karatun Ƙur'ani, a yi ta bautar Allah, a yi ta ayyuka na alkhairi. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ga wannan daren mai albarka na Lailatul Qadri. Allah ya muna bajet na alkhairi, ya sa mu cikin masu samun arziki da lafiya da wadata da ilimi. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci. Allah ya taimaki addinin musulunci da dukkanin masu taimakon addinin musulunci. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.